Assalamu alaikum masu kallo, barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirinmu na Muleka Kudu, inda shirin namu ya sake kasancewa zuwa garin Lagos. Ranka daɗe, za mu so mu ji sunanka da ɗan takaitaccen tarihi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Alhaji Audu Kura. Ni ne chairman ɗin Hamdala Onion Sellers Association of Nigeria, Mile 12 Market. Kuma chairman ɗin National Onion Processors, Producers and Marketers Association of Nigeria, NOPPMAN, Lagos State.
A matsayin ka na shugaban gamayyar ƙungiyoyin 'yan albasa, za mu so mu ji yadda hada-hadar albasa take kasancewa a yanzu.
To, alhamdulillah, wannan shekara gaskiya harkar albasa mun fuskanci ƙalubale. Ƙalubale da muka samu, mun fuskanci ƙalubale guda biyu. Na farko dai ta ɓangaren iri. An shigo mana da wani sabon iri domin mu gwada daga ƙasar Malaysia. To wallahi wannan iri bai dace da yanayin wannan ƙasar tamu ba. Dan an zo an dasa shi, mu da muka saba mai albasa wata 3, wata 4 mun cire, yanzu sai wajen wata 5 kafin a cira. Saboda haka kuma bai da mun wahala, an sa kuɗi da yawa an sai irin, kuma daga waje ma aka shigo da shi, amma gaskiya ba a samu albasa ba, an yi asara mai yawa. Matsala ta biyu kuma ita ce gaskiya mun samu flooding. Irin ma mai kyau din da muka riga muka sa, kafin a dasa ruwa ya kashe shi. Wani ma an riga an dasa kuma ruwa ya zo ya kashe. Saboda haka ne muka samu higher price na albasa a wannan shekara wadda mun samu irin shi ba a rayuwa. Da sai da muka sai da albasa ₦280,000, har ma mun sai 300, 320 buhun albasa. To alhamdulillah dai yanzu gaskiya an fara samun sauƙi, domin ga hina albasa ta dawo 120,000, 110, 100,000 ma ana samu. Wannan shine yanayin da muke ciki a harkar albasa yanzu.
Ma wannan kasuwar take bayarwa ta wajen samar da albasa a kudancin Najeriya?
To, wannan shine babban gudunmawa da muke bayarwa, domin dukkan kudancin ƙasar nan, jihohin nan shida na Yarabawa, main market ɗinsu shine Mile 12 Market. Daga nan Mile 12 ake zuwa sai a kai wasu kasuwannin daban-daban zuwa wasu jihohin daban-daban a fannin albasa. Kuma arewa dama da suke producing albasa gaba ɗaya da ake kawo a nan.
Daga wani wurare kuke samar da ita albasa?
To, muna samun albasa daga jihar Sokoto, Kebbi, Zamfara, Kano, Kaduna, Jigawa, Yobe, Borno da sauran jihohinmu dai na arewa.
Wani irin gudunmawa wannan sana'a take bayarwa matasan arewacin Najeriya da ma na kudanci?
To yanzu kika duba nan, kamar mu nan dealers, wanda ke dealers, manyan-manyan dealers, mun kai mu 120. Kuma leburorinmu masu mana saukale akalla za su kai mutum 1,000. Wannan an mota ta zo za su sauke, kuma an saya za su ɗauka su kai wa wanda suka saya kan motarsu. Saboda haka ta ba da aikin yi sosai fiye da kima a wannan yankin.
Samar wannan ƙungiyar?
To, ƙungiya ta samu ci gaba sosai ƙwarai da gaske, domin muna da rijista da federal government, muna da rijista da state government, kuma muna abubuwa da gwamnati ke taimaka mana daidai gwargwado, da ta gwamnatin tarayya da ta jiha. Alhamdulillah, muna samun ci gaba ƙwarai da gaske. Muna musu fatan alheri, Allah ya saka da alheri, Allah ya zaunar da mu lafiya. Alhamdulillah, assalamu alaikum.